Muryar jama'a.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi, shirin da gidan Rediyo Freedom Muryar Jama'a da haɗin gwiwar kamfanin atamfa na Nura Mai Damas da ke kasuwar Kantin Kwari suke ɗaukan nauyin kawo muku, wanda kan zo mai sauraro daga nan sashen addinin Musulunci na gidan Rediyo Freedom Muryar Jama'a. Sayyid Haruna Kutama ke farin cikin sada ku da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda shi ke amsa tambayoyin da masu sauraro suke turowa. Habib Ja'far Madobi shi ke karanta waɗannan tambayoyi. A yi sauraro lafiya.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Idan mutum ya rungumi kare, zai iya yin sallah da rigar da ke jikinsa? Wace addu'a zan riƙa karantawa domin in daina wasa da sallah?
Ai, ka kalli falalar sallar da abin da masu sallah suke samu, sannan ka kalli matsalar da waɗanda ba sa sallah suke samu a duniya da lahira.
Idan mace ta zo yin sujada, buɗe hannayenta za ta yi ko matse su za ta yi a jikinta? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
To kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, malam zai fara da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirorin da ya kamata mutum musulmi ya lazumta a rayuwarsa, kamar da yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau kuma insha Allah malam zai mana bayani ne a game da addu'ar da ya kamata a riƙa yi a lokacin da mutum zai zauna a zaman majalisa ko kuma zai tashi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Zaman majalisa ko wajen zaman hira guri ne da nan muke kashe lokacinmu mai yawa, kuma abubuwan da ake tattauna a majalisa mafi yawa labarai ne na duniya, ko majalisar ƙwallo, ko ta 'yan siyasa, ko ta sauran tattauna abubuwa ko na kasuwanci ko na rayuwa. Ko wannan majalisa ba a hana ta, tun zamanin Annabi akwai majalisosi, sai dai kawai abin da za a faɗa a kiyaye harshe, a kiyaye baki, a kiyaye abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai mafi sharrin gurin zama shine bakin hanya. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ai ba makawa sai mun zauna a bakin hanya domin nan ne wurin hiranmu. Yace to in dai dalle sai kun zauna, to ku ba wa hanya a haƙƙinta. Suka ce me haƙƙin hanya ya Rasulallah? Yace rintsa ido, ku daina kallon matan mutane, sannan kuma ku dinga umarni da kyakkyawa, ku dinga yin hani da mummuna, sannan kuma ku dinga mai da sallama an muku sallama, sannan kuma ya gaya musu da abin da za su yi mai kyau wanda yake na kan hanya ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum bai zauna a wani gurin zama ba wanda bai ambaci Allah ba sai ya zame masa tawaya. Haka wanda bai kwanta ba a wani gurin kwanta mutum bai ambaci Allah ba sai ya zame masa tawaya. Kuma ya ce wasu mutane ba zauna a wata majalisa ba suka tashi ba su ambaci Allah ba, ba su wa Annabi salati ba, sai ya zame musu tawaya, ya zame musu asara. In Allah ya ga dama ya musu azaba, in ya ga dama ya musu gafara. Ya ce ko babu wasu mutane zauna a wajen hira, su gama hirar su kaf su tashi ba su ambaci Allah ba, sai sun tashi da kwatankwacin warin mushen jaki, kuma hakan sai ya zame musu asara. Kaga zama majalisa ba a buɗe shi da addu'a. Kuma Galibi.
Galibi dai.
Sannan an tashi watsewa ba a rufewa da addu'a. To sai aka ce to kowa ya addu'arsa. In ana zaune a majalisa ba wani abu ake ba, to zikiri ake so a ta yi, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. In kana zaune baka komai to kai ta yin wannan addu'a. Domin Ibn Umar ya ce wa kana yu'addu li rasulillahi fil majlis al wahid mi'atu marratin min qabl an yaquma. Yace a guri guda a zama ɗaya kawai mukan ƙirga sau 100. Annabi ya ce rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Yace Annabi yana faɗa muna ƙirga, sai mu ƙirga 100 a zama ɗaya. In kuma ya koma wani gurin ya zauna ma, in dai ba karantawa yake ba, to abin da yake ta faɗa kenan. Sannan in za a tashi daga majalisa sai a ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wannan shine addu'ar tashi daga majalisa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi na Aisha cewa mutum bai zauna ba a wani mazauni ko ya karanta Alkur'ani ko kuma ya yi sallah ya cika ta da wannan addu'a. To kaga ashe wannan yana buɗe mana ƙofa cewa wannan ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake duk inda ya zauna a wani guri ko ya gama karatun Qur'ani ko ya gama sallah sai ya ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Da haka wannan ita ce addu'a kafarar majalisi ake kiranta kafaratul majalisi. Waccan kuma abin da mutum zai ta faɗa a majalisa idan ba wani tattaunawa ake ba, sai ka ci gaba da istighfari da wannan siga da Annabi yayi: rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur.
To kamar in ka kalli zaman majalisar tamu a yau a karamukalla, za ka ga akwai abubuwa haka da ake kamar yi da mutane ko dai furta waɗansu kalamai haka da ba su dace ba. Idan mutum ya yi wannan kafara ta majalisa ya karanta wannan addu'a, ta tafiyar da waɗannan abubuwan ko kuwa?
Banda haƙƙin wani, irin dai lagawu haka da sauran abubuwa, amma ka ci mutuncin wani ka zage shi, dan ka ce subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, ai ba zai tafi da haƙƙin wani ba. Amma kai ɗin da ka ɓata kanka lokaci, kai ta lagawu, kai ta abubuwan da ba su amfane ka ba, in kai wannan addu'a ita ce za ta sauƙaƙa ma. Amma in ka shiga haƙƙin wani, ka ɓata wani, jama'a sun ɗauka sun yaɗa. To kaga ai ba zai tsaya a kawai kalma da ka faɗa ba. Ko ka gyara ka ce to jiya na faɗi kalma kaza akan wani kuma na san ba daidai ba ne.
Haka.
Don haka na janye, kuma ku janye. In ma wani ya ba wani labari to ya je ya karyata kansa, ya je ya ce ba haka ba ne. Dan shi daga cikin sharaɗin ɓatanci ga wani sai ka gyara kuma ka je ka nemi gafararsa. To ko baka nemi gafarar tasa ba kai tsaye, lalle ka je ka gyara abin da kai na ɓarnas.
Allah ya sa mu dace. Yanzu kuma sai ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin. Za kuma mu fara ne da tambayar wani mai sauraro da ya ce yana iya ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya daina aikata lalata. To amma kuma ko ya tuba sai ya sake komawa. Yaya zai ya daina baki ɗaya?
To wannan kowa yana iya samun kansa a cikin wannan hali, ka tuba, shaiɗan ya ƙara rinjayarka, ka sake tuba ya ƙara rinjayarka, ka sake tuba ya ƙara rinjayarka. Abin da ake so dai wa shuruɗu taubatin nadamu alama fata. Daga cikin sharaɗin tuba ka yi nadama a bisa abin da ya gabata. Wanni yato Allah ya uda ila zambin, sannan kai niyyar ba za ka sake komawa wannan zunubin ba, bima baqiya alaihi min umrihi, cikin abin da ya ragowa na rayuwarka. Wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha, sannan yanzu da kake saban ka daina. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta ga mutum ya ce bari in bari ba zan tuba ba sai wani lokaci. Wala yaqulu hatta yahdiyanillah, kada kuma ya ce ni ba zan tuba ba har sai Allah ya shirye ni. Fa innahu min alamati shiqaqi wal khizlan wa damsil basirati, wannan alama ce ta tabewa da asara da toshewar basira. So da haka dan shedan ya sa ka kayi sabo, ka tuba ya ƙara janka ka tuba, to yayi ta janka kai ta tuban. Ya fi ka zauna kuma ka ce ka daina tuban, tunda ba daina saban kai ba kuma ya za ka daina tuban? Shi saban baka daina ba kuma kana so ka daina tuban. To kaga kamata yi kowane sabo kai nadama, ka tuba, ka daina. To amma abin da yake taimakawa mutum idan ya tuba ba zai koma ba shine canza rayuwa. Idan abin da ke jawo ka yi saɓan wata majalisa ce da kake zaman hira, sai ka ƙaurace wa majalisar. Idan abokai ne, sai ka canza wasu abokan. Idan sana'a ce, sai ka canza wasu sana'ar. So dalilan ake dubawa, don in baka rabu da dalilin aikata laifi ba ko ka tuba, sai shaiɗan ya rinjaye ka ka sake komawa.
Amma wani dalilin kamar wadata ce haka take sa, ya za a iya irin nan?
To irin wadata ai kaga sai shiga cikin masu wadatar da suna da wadata din amma ba sa aikata wannan laifin. Tunda ba za a ce ka rabu da wadatar ba. Amma za a iya cewa to shikenan yanzu kuɗi ne yake ruɗar ka kake jin tunda kana da kuɗi bari ka fece. To akwai masu kuɗin da suka fika kuma nutsatsu ne masu hankali suna aikin kirki da kuɗinsu.
Haka.
To sai ka canza abokai irin waɗancan da su suna da kuɗin amma kuɗin bai yaudare su ba, kuɗin bai ruɗe su ba, kuɗin bai sa su aikata sabo ba. Sai ka zama su ne abokanka.
Haka. Wannan ya ce idan mace ta zo yin sujada a sallah, buɗe hannayenta za ta yi ko kuwa matse su za ta yi a jikinta?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah yadda nake yi. Wannan sako na Annabi ya shafi mata, ya shafi maza. Yadda Annabi ya koyar da sallah bai ce sallan mace daban da ta namiji ba, bai ce ta namiji daban da ta mace ba. Sai dai wasu hukunce-hukunce kaɗan da ake samun bambanci, kamar maganar limanci, kamar maganar kiran sallah da ta da iƙama, Da ɗaga murya a fili, wannan akwai hadisi da Annabi ya ce innamat tasfiqu lin-nisa wa tasbihu lirrijal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abu ya taso a cikin sallah, su mata su tafa hannunsu, kada su ɗaga muryarsu, su kuma maza su yi tasbihi, sai liman ya jiyo tafin mata, ta nan zai gane cewa akwai wani abu ya faru a sallah da ake buƙata a gyara. In kuma maza yake wa limanci, su kuma su ce subhanallah, to ya nuna an yi wani abu sai a gyara. To kaga a nan hadisin ya nuna wato muryar mata kamar su ɗan yi ƙasa-ƙasa da muryarsu, ko kuma ba sai sun fito da muryarsu a cikin jama'a ba, in ba larura ba.
Na'am.
To wannan shine abin da ya kamata wato a sani cewa Annabi ya koyar da sallah ne ga maza da mata. Kuma masu cewa ai mata komai su tsutsuke jikinsu, wataƙila sun yi haka ne don ƙarin suturce matan. Cewa mace idan ta bubbuɗe jikinta kaga za a iya hango shatin halittarta. Da kuma waɗanda suke sallah a gida, kaga wannan kuma bai shafe su ba.
Haka.
Wata kuma take sallah a cikin jama'a, ta bubbuɗe ta ƙanƙambore yadda namiji yake yi, kaga ko ina zai fito a jikinta, wanda kuma ita so ake a suturta ta, ba a so kowa ya dinga, wani ma ya zo kallon sallar ai.
Gaskiya.
Kaga ya ga mace ta bubbokare ta bubbuɗe, kaga sai ya zo kallon sallar, to kaga kuma ba haka ake so ba.
Na'am. Mai wannan tambayar ya ce, malam, wace addu'a zan riƙa karantawa domin in daina wasa da sallah?
Ai ka kalli falalar sallar da abin da masu sallah suke samu, sannan ka kalli matsalar da waɗanda ba sa sallah suke samu a duniya da lahira. Ka kalli ayoyi da hadisai da suka yi kira akan ayi sallah, ka kalli ayoyi da hadisai da suka yi magana akan falalar sallah, sannan ka kalli ayoyi da hadisai da suka tsawatar akan wasa da sallah, ka kuma ka kalli akubobi a duniya da lahira da za su shafi wanda baya sallah. Sannan ka duba rayuwar masu yin sallah musulmi, ka duba rayuwar musulmin da ba sa sallah, ka ga irin yadda kowa yake rayuwarsa. Sannan ka duba tasirin sallah da amfaninta a cikin rayuwar mutum ta duniya da ta lahira. Waɗannan abubuwan su za ka duba, daga nan kawai sai ka yanke shawara cewa lalle ka gano cewa in kai sallah ka inganta rayuwarka, ka samu lada, ka tsare mutuncinka duniya da lahira, sannan kuma masu yin sallar duk abin da kake so ka samu masu yin sallar suna da shi. To wannan sai ƙarfafa maka gwiwa akan ka dinga kula da sallah cikin jam'i, a cikin jama'a, kuma kana koyan ilimin sallah din. Kuma ita sallah in kana yin ta sosai ta shige ka, ba za ma ka iya wasa da ita ba.
Haka.
Domin za ka ji kusan alherin da sallah take haifan maka, da nutsuwar da kake samu, da jin daɗin da kake samu a cikin sallah. Za ka ga ma baka ba sai ka ji kamar ka shiga wata musifa. Kamar da an ce waju ila qurrati aini fi salah. An sanya sanyin ido na a cikin sallah. Annabi ce ba abin da nake jin daɗi a duniya irin ta da sallah. Saboda sallar ta zama ita ce kamar daɗin rayuwarsa ma sai yana sallah. So da haka Allah Allah yake lokacin sallah ya shiga sallah, ko ba so yake a yi maza a yi sallama a fita ba. Amma akwai wanda yake ga sallah shi kawai a matsayin sauke nauyi ne. Allah Allah yake a zahar ta zo ya maza yayi ya gama, ya mun sauke nauyi.
A huta.
A huta. Kamar wani bashi ake bin sa ya biya ya huta. A'a, sallar nan rayuwarka ce, juzu'in rayuwarka ce, wani lokaci ne aka ɗiba a cikin rayuwarka mai muhimmanci aka sa kai sallar nan. Sannan sallar nan akwai amfaninta a duniya, akwai amfaninta a lahira. Akwai amfaninta a rayuwarka ta kasuwanci da karuwarka ta sana'a da ta aiki. Sallar nan tsara maka rayuwa take, saita ka take, kuma inganta lafiyarka take yi.
Haka. Har yanzu dai a game da batun sallah, a karamkallah. Maccido Alhassan da ke Kumbotso a jihar Kano ya ce menene hukuncin yin sallah da rigar da mai ita ya rungumi kare, rigar tana jikinsa?
To na farko dai ba a ce jikin kare najisa ba ne, yawun bakin kare ne aka yi masa hukunci da najisa. So don ka taɓa kare ko kare ya taɓa ka, ba ana nufin ka taɓa najisa ba. Ba wai karen ne gaba ɗaya aka ce najasa ba ne. In yawun bakinsa ne, Annabi ya ce idan ya tsoma baki a cikin abu ya lallage, a wanke shi so bakwai. Na ƙarshe a sa ƙasa, ko ɗaya daga ciki a sa ƙasa, ko na farko a sa ƙasa. To kaga ashe wannan ya nuna kenan cewa ba magana ake akan jikinsa in ka taɓa shi ka taɓa najasa sai ka wanke hannunka ba. Saboda haka masu mu'amalar taɓa kare ko kama kare ko jawo kare ko riƙe kare, wannan duk ba yana nufin sun taɓa najasa ba.
Sai in yawun karen suka taɓa.
Yawwa, yawun bakin shine aka yi masa hukunci.
Masha Allah. Daga Maryam da ke Gobirawa, ta ce tana yin takaba amma kuma babu wanda yake kula da ita. Da haka take fita ta saro kayayyakin sayarwa. Menene matsayin fita da take yi?
To Allah subhanahu wata'ala A ce wallazina tawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Waɗanda suka mutu suka bar matansu, to matan nan za su jira, ba za su yi aure ba, ba za su fita ba har tsawon wata 4 da kwana 10. Wanda wasu matan sai su raba su ce wai kwana 40 ta kaba, kwana 90 idda. To ba haka ba ne, a haɗa Allah ya faɗe su. Wai dai ta ce wai in ta kwana 40 ta gama ta kaba, sai kuma ta wata 3 shine idda, sai su raba cewa 40 na takaba ne, 90 na idda.
90 kuma.
To ba haka ba ne, gaba ɗaya Allah ya haɗa su.
Na'am.
Wata 4 da kwana 10, ba a raba wani 40 da 90 ba, a haɗe suke. To waɗannan kwanaki da mace za ta yi bai halatta ta fita daga gidan mijinta, sai idan akwai larura, kamar yadda wannan ta faɗa. Tunda an ce ta zauna a gida ba fita, ko kuma tana buƙatar ta ci sau uku, ta ci da safe, ta ci da rana, ta ci da daddare. Kuma mijin bai bar kuɗi ba, kuma danginta ba masu taimaka mata, danginsa ba masu taimaka mata. Gashi za ta wata da kwana 10 ba inda za ta, ko ba aure za ta yi ba. To kaga in larura ya same ta na zuwa asibiti, ai kaga za ta ji. To in kuma tana da larura cewa ba mata da halin ci ɗin ko sha ko sutura ko magani, to kaga dole ne ta fita ta nemo waɗannan abin da za ta ci ta sha ɗin in ba ta samu wanda zai agaza mata ya taimaka mata saboda Allah ba. To a wannan lokaci kuwa irin sana'ar da take yi shi za ta je ta yi, sai dai kawai ta kula da abu biyu ko abu uku a lokacin fitar. Ya zama fitar iya wannan larura ce kaɗai, kada a ƙara wata akai. Na biyu, kada ta dinga caɓa kwalliya a lokacin da take wannan fitar. Na uku, kada kuma ta zama tana magana da maza mai faɗi wacce za ta jawo shiga cikin wani al'amari kuma da ya saɓawa ƙa'idar kamar neman aure ko makamantansu.
Masha Allah. Wannan kuma cewa ta yi mijinta yana zarginta, don haka ya hana ta mu'amala da ko da maƙota ne. Ta ce ita kuma sai take juya masa baya a wajen kwanciya. Me matsayin abin da ta yi masa?
Ai ba wannan zaki ba, shi ma ba wannan zai ba. Kana zarginta akan me? Ai zargi baya yiwa sai da wata alama. Yana zargin kina fita ko yana zargin wani yana shigowa. Sannan da wani musamman wani mutum yake zarginki ko yana zarginki ne da kowa ma. Sannan me alamomin da suka jawo zargin? Alamomi ne na gaskiya ko alamomi ne na wahami? Idan alamomi ne na gaskiya, eh, ya ga kina chatting, ya ganki kina hira, ya ga kina shiga gidan makota ba matan aure da maza a ciki ko wani abu irin wannan. To kin ga ke kika yi abin da zai gina zargin akai.
Haka.
To dole a ware wannan. In ku haka kawai wasu wasi gare shi, ba ki kaɗai yake zargi ba, shi haka ɗabi'arsa take, kullum a cikin zargi yake. Akwai wanda mai wannan waswasin gani yake kullum shi a gida cin amanarsa ake. Shedan zai ta kawo maka waswasi sai kana turewa. Su ma mata ya ta kawo musu waswasi, anya mijin nan namu daɗe wannan da yake ko ba kaza yake ba, ba wani guri yake zuwa ba, anya matan nan ta fitan nan da take ba kaza take yi ba. Shedan ya ta kawo maka waswasi akan matarka, ita ma yana tusa mata waswasi. To ko kaga aka dan samu dan wata alama sai a makale mata. Ya ganki kina waya kina ganin sa kin ɓoye, ko ya ga wani yana shigowa, ko ya ga kina shiga wurin wani, ko kin ce masa za ki unguwa Rijiyar Lemo kuma ya ganki a Sabon Gari, kasuwar Sabon Gari. To kin ga zargi nan da nan alamomin zargi sun fara tabbata. To irin wannan sai kai wa mutum bayani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi, matarsa Safiya ta zo ta gaishe shi, da za ta tafi sai Annabi ya raka ta, saboda ya wuce da ita guri mai duhu. Haka ake sa namiji dinga ba matarsa kariya, yana ba ta kulawa. Sai wasu suka hango Annabi da daddare yana tafiya da wata mata kuma da azumi. Sai suka tsaya suka fara sanda za su koma da baya, sai Annabi ya faɗi ce ku tsaya. Suka tsaya, ya ce wannan da kuka gani tare da ita matata ce. Domin sun gane Annabi amma ba su gane matar da suke tare ba.
Matar da suke tare ba.
Idan suka juya, shedan yana da tsiya iri-iri. Zai iya sa musu tuhuma akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ga cewa to ga annabinmu amma mun gan shi da wata mata, wace ce? Kalman kawai tambayar da tuhumar wace ce din Ko a rai ne ya jefa su cikin halaka.
Ko a rai ne.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da zai taimake su ya fitar da su daga wancan tarko da shedan ya dana musu. Shine ya zai fitar da su? Ya musu bayani. Wannan Safiya ce. Su da haka suka ce subhanallah, ya ce a'a, ai shedan nake jiye muku. Shedan kwa ya ce subhanallah din ku tafi kuma ya ta sa muku waswasi.
Haka.
To wace ce? To shi Annabi ya fito da shi yanzu.
Shi da yake itikafi, me kashi nan gurin? Waccan mata wace ce? Me yasa suka taho su bi kadai? Me yasa suka biyo ta nan hanyar? Duk waɗannan tambayoyin da ba su da amsa sai su halaka mutum, wanda kuma mafi yawa yanzu in ka ga halin da duk ya halaka mutane akan wannan ne.
Gaskiya ne.
Mutum ya talauce, kana tambaya kai ya aka yi talauci, ya yi arziki, ka ce ya aka yi arziki, anya ko ba kan mutane ki siya ba, anya ba sata yi ba. So da haka da arzikinka da talaucinka duk yanzu tambaya ake, da ƙibarka da ramarka. In ka rame ai ta surutu, anya ko ba HIV ya ɗauko ba.
Shi ne.
In ka yi ƙiba a ce kai wannan anya ba haram yake ci. An ganka da katuwar mota a ce anya wannan ba sata yi ba. An ganka kuma da katuwar mota ga gasa, anya ko ba ana ji ta kansa ba, yanzu kaga a kasa ma yake tafiya. Duk waɗannan tambayoyin su ne suke halaka mutane. To annabi sallallahu annabin rahama ne, annabin jin kai ne, annabi ne mai tausayi, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Da haka kada ya bar sahabbansa shedan ya je ya halaka masa da su. Sai ya ce to mata ta ce. To kun ga ya toshe musu ƙofa su je su gina zato da zargi. To shine wata rana wani abu yakan faru, kai yadda ka farar da shi daban, wani kuma sai ya zo ya masa wani kallo daban. To kaga ba abin da zai ware wannan sai bayani.
Gaskiya ne.
In ba bayani shikenan mutum sai ya je ta gina zatonsa, ko mutane ba bayanin suke nema ba, zato suke ta ginawa da tsammani da zargi da kuma mummunan zato. Saboda haka a yi ƙoƙari a ware wannan, ba juya masa baya ba ne magani, ba kuma shi ya zargi ya daina mu'amala da ke ko ya sa miki dokoki masu tsanani da za su takura rayuwarki shine magani ba. A'a, me kike yi wanda ya sa shi aka ya gina zargi, sai ki masa bayani ba haka ba ne. Haka yanzu nan wata ta yi waya cewa mijinta ya sake ta. Abin da ya faru, unguwa ta ce masa za ta je ga inda ta faɗa, da haka shi kuma da ya tashi sai ya tafi can ya je ya ɗauko ta inda ta ce ta je unguwar. Da ya je sai aka ce ai bata zo ba.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata bata zo ba. Su ma kuma nan ɗin suka yi waya, din da ake zaton dangi da ƴan uwa na kusa da za ta iya zuwa, aka ce duk bata je ba. Kuma ya dawo gida ga ta dawo, to ai kaga dole tambaye ta daga ina take, kuma ina ta je.
Gaskiya ne.
Kaga wataƙila wata ƙauta ce take biki, ta gan ta gaya masa biki ba ta yadda ba, ba zai yadda ba, ko kuma wani abu.
Ba zai yadda ba.
To kaga shi kuma kawai sai gina zargi cewa tunda dai bata je inda ta ce ba, to wataƙila wani ƙato ne take mu'amala da shi ta tafi gurinsa. Kawai sai yanke wannan kawai. To kaga irin wannan abu ba, a'a ban je ba, eh ban je inda na gaya maka ba, amma gaskiya kaji kaji abin da ya faru, amma kai bincike. Ga inda na je, ga awannin da nai, ga kuma abin da ya faru. Ka bincika don ka tabbatar da gaskiya ta. To kai kuma ko ka bincikan ko ka gaskata ta in ka san ba halinta ba ne. In ko akwai zargi, to kaga a nan ta buɗe maka ƙofar zargi, kuma ita ma kanta ta buɗe wa kanta ƙofar matsala. Shi yasa ake son bayani na gaskiya.
Gaskiya ne.
Mijinki kin ce masa zaki dubiyan mara lafiya, ashe siyayya zaki kasuwa. Shi kuma ya shiga kasuwa sai kuka kicibis. To kin ga ba abin da ake faɗa nan gaba ya sake biye biyen nan shi yake jawo mata zargi.
Yadda da ita ba. Gaskiya ne.
Tana son ta je guri huɗu, ta gaya wa mijinta ɗaya. Ya ba da ɗaya an tafi huɗu. Yanzu wani ma aka abin da aka gaya masa, babur ne ya ture ta ta kare, ko ba a inda ta je ba. Aka yi masa waya ga wata nan an kawo ta asibiti, kafarta ta kare a guri kaza. Ta ce mata ce a ni ce ma matata bace. Ce ni matata in ta ce to a guri kaza abin zai iya faruwa. Titi kaza ne. Ni kuma nan matata ni ba nan bace. Aka ce a ita ce ce to in haka ne to ba inda ta gaya min za ta taje ba, don haka alhaki ne ma ya kanta a karya mata kafa.
Allah ya sauke.
To kaga duk waɗannan abubuwan, wato a fahimci juna, rayuwar nan babu ƙarya a cikinta. In miji yana matarsa ƙarya sai an kama shi, in mace tana mijinta ƙarya sai an kama.
Allah ya sa mu dace, amin. Mai sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin tambaya mabudin ilimi na wannan lokacin. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa fahimta kuma muna aiki da waɗannan abubuwa da muke saurara, amin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
سطع في المدينة.
Alhamdulillah, mai sauraro, shirin tambaya mabudin ilimi kenan aka saurara, wanda ya zo mai sauraro daga nan sashen addinin musulunci na gidan Radio Freedom murya jama'a. Ga masu turo da nasu sakonnin a cikin shirin tambaya mabudin ilimi, za su iya turowa akan waɗannan lambobi: 08054689050 ko kuma 07026000088 Ko kuma a turo a saƙon yanar gizo tambayoyi@yahoo.com. Shirin da hukumar gudanarwa ta gidan Rediyo Freedom Murya Jama'a da haɗin gwiwar kamfanin atamfa na Nura Mai Damas da ke kasuwar Kantin Kwari suke ɗaukar nauyin kawo muku, wanda ya zo muku daga nan sashen addinin Musulunci na gidan Rediyo Freedom Murya Jama'a. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shine amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo. Habib Jafar Madobi shi ya karanta waɗannan tambayoyi. Sai Haruna Kutama ke ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
من